Yi subscribe, ka yi like, ka yi share don samun sabbin ayyukanmu.
Kwarai Ahmadu ɗaya ne, mai harin kyauta fito ya gagara koyo ne. Kwarai Ahmadu ɗaya ne, mai harin kyauta fito ya gagara koyo ne. Wanda kyautarsa ta sa ya fara duk halitta, wanda tsarkin zatinsa ya sa ba shi da mata, wanda ƙarfin ikon shi ya yi shirya da bata, la sharika lakallahu kai kaɗai na kaɗaita, na yi tsinkaye ka fi son fituhi na manne. Kwarai Ahmadu ɗaya ne. Rabu kai tsira gun ma'ajin taskokinka, Ahmadun fardu maɓuɓɓugar dukan asirinka, wanda hasken sai haske saken albarka, shimfiɗar da ka shimfiɗa haƙiƙar haskenka, sasifar tsiran garanta zamo ƙauna ne. Mai ƙure kwanya sanya ɗimuwa da rikita, wanda in yayi kyauta bai rage wata buƙata. Ahmadin Yarwa nake faɗi ƙurewar kyauta, wanda suka rayu da shi sun sani baya keta, zamani ya kasa samun irin shi ku gane. Mai halin kyauta fito gagara koyo ne. A larabci kyautuka kala biyu mun ka sani, akwai karamu wato yi wa mutum isa ne, akwai kuma judu wanda ke wuya ikhwani. Ma'ana kai wa mutum sanadin samu a'ani, shehi ya ƙura duk kyautuka biyun babu ba ne. Kwarai Ahmadu ɗaya ne. An ruwaito a zaman da shehi yayi a Zaria, mai hikayar Malam Muhammadu Babba Jibiya, ya ce sanda muna tare da shehi a Zaria, dan yawan kyauta muna faɗa mar da zaulaya, za mu ma hajaru sai ya nuna yayi fushi ne. Akwai wanda suka yi zama gidan Shehu Atiku, ana ce marjikan sufi yayi ta haƙiƙu, babu wanda ya kai Ahmadu kyauta ba shakku. Sanda aka ce ga abin da wane ce kan shehi ya ce ba a gane kyautar ka sai ka zama wane. Mai halin kyauta fito gagara koyo ne. Mutuno yanki kaɗan zaman shehi a Kaula, sanda Gausi zai sallame bakinsa na Allah, sai ya tura Aliyu Sisa ya samu faila. Ma'ana abin da za a sallame su jamala, sai gurin mai Yarwa an ka samu kuɗaɗe ne. Kwarai Ahmadu ɗaya ne. An yi haka sau uku sai Gausi ya yi su'ali, gurin wa aka samu wannan ya tambayi Ali. Sisa sai ya ce ga mai Yarwa Ahmadu Ali, Gausi ya ce zai ta ɗaukaka ya yi wani ƙauli, zan faɗo shi cikin akaula shi oga ne. Ga misalai duk shekara yakan yi hadiya, zuwa Kaula ba mai irin ta duniya. Haka nan Morocco Fas futuhi da aka kidaya, bai tsaya nan ba a harami a can Saudiya, shehi damƙa ke yi yana rabo bari ne. Mai halin kyauta fito gagar koyo ne. An yi wani jikan Shehu Tijjani ya ci bashi, kuma bashin banki duk hankalin shi ya tashi, da yawa ne kai kuɗin ya wuce na faɗe shi. Ya shigo Najeriya tallafi an yi mishi, ya tsaya a Kano hadiyarsu sun taro ne. Kwarai Ahmadu ɗaya ne. A kan Sharif ya gafa nasu duk wasa ne, duk abin da ya samu ai ushirin bashin ne. Yayi bayani sai aka mar ishara nan ne, aka ce mara aigun Abul Futuhi kaɗai ne, za ka samu irin wannan Ahmadu ƙarshe ne. Ga Sharifin ya zo shi Yarwa gun maulanmu, Yayi isa ni gare shi yayi takrimu, sai ya bayyana an ce gurin kadai zan samu. Gashi Ahmadu ba kuɗin gunshi duk ya damu, yammaci aka yi hakan gashi yanzu dare ne. Mai halin kyauta fito gagar koyo ne. Mai riwayar ya ce na bar shi a hali, damuwa shi yasa asuba na je da su'ali, da shiga yabban akwati na rako shi jalili. Briefcase ne wato akwati tab da daloli, duka ya ɗauka ya baiwa sharifin nan ne. Sai sharifin nan ya riƙe shehi yana ihu, yana cewa ran kiyama gaban misbahu, sai na nuna ka gaban kakana mafitahu, na ce mun shaida ka mana ka mana ya shehu. Shehi ya ce shaidar ku na fito nema ne. Shehi kyautar mata shi ta wuce ainuni, me bai kyautar wa kaunu baya ikhwani. Shehi na noma duka shekara kun fa sani, akan samu sama da buhu 200 amfani, zai rabar duka ragowar bai wuce 20 ne. Mai halin kyauta fito gagar koyo ne. Kar ka tauna bayani a ɓangare na ciyarwa, kai ba a zuwa gidan fito ina ajiyunwa, kuma abincin alfarma sai kun mayarwa. Maulidi kan ba a magana kaji dan uwa, tanadin shekara yake wa taro nai ne. Sharifan da suke zuwa maulidin shi kwa kunga, shehi kowannen su zai yi wa babbar riga, don kwalis zai sa ayo adadin su a ƙirga, ya yi musu kuɗin mota sannan kuma ya shiga, ya musu ihsani kowa gwargwadon girma ne. Shehi bai tafiya ziyara domin wai a bashi, yakan ce guzurin shi ko mota zai siya mishi. Je ka tambaya Kano da Chadi dukka zuwan shi, za ka tabbata karɓa suke dukansu wajen shi. In yama kyauta sai ta sa ka ka rikice ne. Mai halin kyauta fito gagar koyo ne. Kai mu dawo kusa dan ina gana kai nesa, je ka tambayi duk wanda ke tsare kofarsa, duk abin da ya zo a nan zai raba shi ya kasa. Sau da dama shi shehi ba a ma aje masa, tukwicin shi ma yakan fi abin da ka kawo ne. Da hikaya zan rufe ɓangaren shi na karamu, an yi aiken wasu mutum biyu gurin maulanmu, da buhun kuɗi a cike gun fituhi imamu, da wuƙa ya fasa buhun ta tsakiya masoyinmu, ya ce ‘'yan aiken kuɗi ba iya ɗiba ne. A cikin 'yan aike biyun akwai takwaran shi, ya ce takwara ya ishe ka, sai ya yi murmushi. Shehi ya ɗiba da hannun shi ya daɗa mishi, don kwa daman ya tattare cikin rigar shi. Shehi kenan baya tsoron talauci sam ne. Mai halin kyauta fito gagar koyo ne. Ga ƙurunkus shehi ya ce dukan mai yi mishi, ko me kai marba bin fituwa ti bashi, in kamar zainin ya mayar ma nema shi, kuɗi, riga, hidima, abinci duk ba bashi, abin da ya ce bai biya ba kawai ƙauna ne. Zan daɗe ta nan kawai don gudun ƙosarwa, da akwai cikatanta yan uwa ku yi min afuwa, don abin ne na ga ya yawaita ya zarcewa. Cikatanta kan judu ne ku ta tunatarwa, har ilau mai rera yaban awwal ɗin nan ne. A ta biyar za mu ji dauriyar shi birni da ƙauye, haƙuri jimiri kawai ce gurin kowaye, haƙurin shiga duk izaya da duk tawaye, haƙurin shi da sai da duniya ya yorin.